Idan ba a yi adalci ba, talaka zai garzaya ya tafi kotu. Idan kotu ta tabbata ta yi adalci, falillahi alhamdu. Idan har kotu ba ta yi adalci ba, to babu ƙasa haka za kuma babu 'yan ƙasa.
A yi murna a hankali, kamar yadda wancan lokacin idan muka samu nasara sai dai mu shiga gida mu yanka rago da mu da iyalan mu sauka Qur'ani, gode wa Ubangiji. Wannan karan ma haka za mu yi.
Batun shari'ar gwamnan Kano batu ne da ke ɗaukar hankulan al'ummar Kano da Arewa baki ɗaya. Sai dai a duk ɓangarorin kowa na fatan ya ga yayi nasara a babban kotu, wanda daga shi babu wani. A ɓangaren 'yan Kwankwasiyya, wato Kwankwasawa, jan hankali suke yi wa kotu a kan su yi ƙoƙarin tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, duk da a kotun tribunal da appeal ba su yi nasara ba.
Biyu ya rage wa talakan Najeriya daga ranar da zai jefa ƙuri'a sai ranar da za a sanar cewar ga abin da ya zaɓa. Idan ba a yi adalci ba, talaka zai garzaya ya tafi kotu. Idan kotu ta tabbata ta yi adalci, falillahi alhamdu. Idan har kotu ba ta yi adalci ba, to babu ƙasa haka za kuma babu 'yan ƙasa. Daga inda adalci ya wanzu, to zaman lafiya da ɗorewar arziki zai samu a jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Daga inda rashin adalci ya tabbata, to daga wannan lokacin zaman lafiya ya ƙare, girmama wanda suke da girma ya ƙare, mutunta wanda suke da mutunci ya ƙare, ganin darajar wanda suke tunanin suna da daraja. Daga lokacin da ba a wanzar da adalci ba, babu wani mutum da zai daraja a idan al'umma da idan duniya.
A ɗaya ɓangaren kuma 'yan Gandujiya, wato magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, su ma addu'a suke yi tare da jin ƙwarin gwiwa na nasara. Ƙwarin gwiwar nasu na zuwa ne ganin yadda suka yi nasara har sau biyu, wanda suke ikirarin ko da an je kotun ƙoli ma su ne da nasara.
Ƙaunar jihar nan, duk wani mai ƙaunar Arewa yana son cigaban jihar nan. Dan ka ce na zage na zo ina cewa cigaban Kano, ni dan Kano ne. Ka gama rigimar ka. Ƴaƴana tara a Kano, mata biyu zuku zuku ƴan Kano. Ba kai suka ce min ni ba ɗan Kano ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƴaƴana tara, an ce ba na nan na biyo Buhari ko kuma in biyo Khalifa. In ka ƙin rami a cikin bama, in ka ƙin tafage, ina da Sa'adiya ya fage a bayan ka. Ga yadda za ka yi. To da yawa ina da gurare wanda baka isa ka cire ni a jihar Kano ba. Shi yasa ba abin da na fi so a duniya illa ci gaban jihar Kano, ci gaban Najeriya, ci gaban Arewa. To dan Allah dan Annabi, social media a yi murna a hankali, kamar yadda wancan lokacin idan muka samu nasara sai dai mu shiga gida mu yanka rago da mu da iyalan mu sauka Qur'ani, gode wa Ubangiji. Wannan karan ma haka za mu yi. Za mu fito, amma ba za mu fito don a bata kayan wani ba. Sai dai mu fito mu ɗaga mutane hannu, saboda wallahi da yawa ƙungiyoyin kasuwa sun kawo mana takardu da suna so su fito ko da a layin su ne su yi rali. To wannan ba shi ba ne zai ba da nasara, tunda ba shi muka yi bamu ba. Duk wanda zai zagi wani ya ce wani bai isa ba, ba wanda ya ce ba wanda zai ce wani bai isa ba, dan ba shi ya isa da shi ba. Allah ne ya kawo mana nasara ta ɗaya, ta farkon farko ma da aka daƙile mu, muka samu ta biyu, muka samu ta uku. To muna sa ran wannan ta hudun, dan ni ba zan yi magana wai 3-0 ba, 4-0 zan yi. Eh, waƙa ta huɗu ba ko ɗaya. Yawa, ina ba na so in ce kanto ba ya dana, amma dai wannan tsari abin da aka ce shi ce mu gaya muku, babu cin mutuncin kowa, ba zage-zage, ba fitowa ne a ce za a'a. Yadda aka hana mu wancan karan mun hannu, ko muna nan muna